Ta hanyar gyaran ƙasa. Abinda wannan maudu'i yake nufi shine ƙasarmu da kuma ƙasar Allah baki ɗaya. Idan na ce ƙasarmu, ina nufi Najeriya. Idan na ce ƙasar Allah baki ɗaya, ina nufi dukkan sauran ƙasashe wanda musulmi ke rayuwa a cikinsu, suna da bukatan gyara. Idan ma suna gyare, su ƙara gyaruwa. Idan kuma suna cikin hali na rashin gyara, a ɗauko gyaran tun daga tushe da hanyoyin da suka dace, domin saboda al'amuranmu na addini da al'amuranmu na rayuwa ba sa inganta sai muna ƙasa gyararriya. Muna da buƙata wannan ƙasa tamu ta ƙara inganta, ta ƙara bunƙasa a dukkan ɓangarori na rayuwa, musamman kuma ɓangarori guda uku: ɓangaren addini, wanda shine manufar rayuwarmu gaba ɗaya, da ɓangaren zamantakewa, wanda ya haɗa alaƙa tsakanin mutum da mutum, ya haɗa alaƙa tsakanin mutum da hukuma, ya haɗa kuma alaƙa tsakanin mutum da sauran halittu. Sannan sai ɓangare na uku, shine ɓangaren tattalin arziki, wanda da shine mutum ke buƙata, saboda ingancin addini da ingancin rayuwar baya yiwuwa sai akwai kyakkyawan tattalin arziki. Shi yasa Allah ya kira dukiya a matsayin abin da rayuwa ba ta tsayuwa sai da ita. Wala tu'tu sufaha amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyama. Dukiya wadda Allah ya sa rayuwarku take tsayuwa da ita, kar ku bayar da ita ga wawaye. Muna da buƙatar nasiha domin sanin su wane ne wawaye, domin idan kuɗaɗenmu suka shiga hannunsu, mun shiga uku. Muna buƙatar mu ma kar mu zama wawaye, domin kuɗaɗen kanmu ma yana cikin haɗari idan mu wawaye ne kuma muka riƙe kuɗaɗen kanmu. Allah ya ce mutum ko da kuɗinsa ne, mallakarsa ne, kar ku bashi idan shi wawa ne. Idan ko ƙasa ta wayi gari su al'umma wawaye ne, shugabanninsu ma wawaye, to wauta kaɗai za a yi, kuma ba za su amfana da komi ba cikin abin da Allah ya ba su wanda ake amfana da shi, sai dai su ta kallon waɗansu ƙasashen a maƙwabtansu suna jin daɗi da arzikinsu, saboda su suna da wayewa. Idan an ce mutum wawa, baya nufin mahaukaci ko dolo ko sauna ko maloho. A'a, wanda bai iya yin abin da ya dace a lokacin da ya dace ta yadda ya dace ba. Wa ma aktharahumul yawm. A cikin zamaninmu a yanzu ko sun yawaita waɗanda ba sa yin abin da ya dace, ko kuma suna yin abin da ya dace amma ba ta yadda ya dace ba, ko kuma suna yin abin da ya dace ta yadda ya dace amma ba lokacin da ya dace ba. Idan aka samu waɗannan matakai, mutum ya san me ya dace, ya yi shi a lokacin da ya dace ta hanyar da ya dace, sai shi ya amfana, wani ma ya amfana. Idan aka rasa haka, sai ya zama kowa ya yi asara, ɗa kwance, uwa kwance. Gyara a musulunci haƙƙi ne da Allah ya ɗora wa mutane su yi da kansu. Allah baya gyara al'amari idan mutane sun ɓata, sai dai ya ce ku da kuka ɓata ku gyara. Shi yasa dole mu yi wa kanmu nasiha akan yaya za mu gyara don mun ɓata. Allah ya ce asalin duniyar nan a gyare ba mu ita. Shi yasa ya ce wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, kar ku ɓata duniya bayan an gyara ta. Lokacin da ɗan adam ya fara taka duniya, ya same ta ne a matsayin tsabtatacciyar ƙasa. Idan ka ga pollution a bayan ƙasa, ɗan adam ne ya kawo. Allah ya halicci ƙasa ba mutumin banza a ciki ko guda ɗaya. Idan ka ga mutumin banza, ɗan adam ne ya shigo da kansa ko ya haifi ɗan banza. Amma Allah bai ajiye ɗan banza a bayan ƙasa ba lokacin da ya ba da amanar ta wa ɗan adam. Sannan dukkan abin da Ka gan shi ba daidai ba, to ɗan adam ne ya canza shi daga daidai. Shi yasa Allah ya ce ba'da islahiha, bayan an gyara ta. Wannan gyaran sawa'un Allah ne ya yi, wanda shine default ɗin halittar duniya, ko kuma wani ɗan adam ne ya yi ƙoƙari ya gyara bayan wani ya ɓata, to kai kar ka ɓata bayan an gyara. Sannan Allah ya ɗauki nauyin nuna wa mutane hanyar da za su gyara idan sun ɓata ba tare da sun biya ko sisi ba. Allah ya riƙa turo annabawa, rusulan mubashirina wa munzirin, manzanni waɗanda suke albishir ga waɗanda suka gyara, suna gargaɗi akan masu ɓatawa, saboda kar a ɓata bayan an gyara, kuma wanda ya samu a gyare ya ƙara gyarawa. Li alla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da rusul, saboda kar mutane su samu bakin da za su ce wa Allah wannan abin da aka yi mummuna ba laifinmu ba ne. An taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Kar sai kun je wurin Allah ku ce mu da ba mu san haka ba, mun rafkana. A'a, Allah bai bar mutane a rafkane ba, ya riƙa turo annabawa ɗaya bayan ɗaya. Kuma tun daga lokacin da Allah ya ba wa bil adama amanar wannan duniya, ya ba su amanarta ne akan kar su yarda duniyar nagartarta ta kubuce daga hannunsu. Allah ya sani mala'iku nagartattu ne, amma bai ba su amanar wannan duniya ba, sai ya ba mu. Saboda tun lokacin da Allah ya bijiro da amanar duniya zai ba da ita, ɗan adam ya ce ya ji ya gani, shi a bashi zai iya. Inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Haƙiƙa mun bijiro da amana zuwa ga sama da ƙasa da duwatsu, sai suka ce ba za su karɓa ba saboda sun ji tsoro. Ɗan adam ya ce ya ji ya gani, a bashi zai riƙe. Innahu kana zaluman jahula, saboda ɗan adam mai zalunci ne kuma mai aikin jahilci. Ko ya sani zai yi aiki kamar bai sani ba, idan bai sani ba kuma zai nuna kamar ya sani, sai ya aikata aiki akan jahilci. Da haka ne aka ɓata duniya. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa mala'iku inni ja'ilun fil ardi khalifa, ni zan sa wa ƙasa khalifa wanda zai jagoranci al'amura. Mala'iku suka ce in fa a taj'alu fiha man yufsidu fiha, kai ka ce sun fi sanin ɗan adam tun kafin ɗan adam ɗin ya zama ɗan adam, tun ana adam ɗin ba a zama ɗansa ba. Suka ce ka sa wa ƙasa wanda zai zo ya ɓata ƙasa, man yufsidu fiha, yayi ɓarna. Ɓarna shine diddul islah. Zaka kawo wanda zai kawo corruption a bayan ƙasa. Ga ƙasa ka ajiye ta komi daidai, komi ka shimfiɗa akan adalci, kuma ka kawo wanda zai zo ya ɓata ƙasa. Sai Allah ya ce inni a'lamu ma la ta'lamun, ni na sa abin da ba ku sani ba. Dan adam zai ɓata, in ya ɓata kuma shi zai gyara da kansa. To shine Allah madaukakin sarki ya ce ta hanyar ta bakin Annabi Salih alaihi salam, ya ce ya ku mutane na ku sani, huwa an sha'akum min al-ardi wasta'marakum fiha. Allah shi ya kirkiro halittar ku daga ƙasa, shi yasa sai ya ba ku ƙasan ku riƙe. Mala'iku ba da ƙasa aka halicce su ba, khuliqatil mala'ikatu min nur, an halicce su da haske ne, don haka ba za a ba su duniya ba. Dan adam huwa ansha'akum min al-ard, shi yasa Allah ce wala tufsidu fil ard, shi yasa Allah ce inni ja'ilun fil ardi khalifa. Sai Allah ya ba mu ƙasa, ku riƙe kayan ku taku ce, idan kun ɓata ma minha khalaqnakum, da ƙasa muka halicce ku, wa fiha nu'idukum, cikin ta za mu mai da ku, wa minha nukhrijukum taratan ukhra, kuma daga cikin ta za mu fitar da ku wani lokacin na daban. Don haka ƙasa ita ce taku, kar ku ɓata ta. Dukkan annabawa harshen su ɗaya ne akan wannan. Ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ard, ya kai annabi Dawud, mu mun sanya ka domin ka zama khalifa a bayan ƙasa.
Fahkum bainan nasi bil haqqi wa la tattabi'il hawa fayudillaka an sabilillah. Don haka kai hukunci a cikin mutane da adalci, kar ka bi son rai saboda zai batar da kai daga tafarkin Allah. Innal ladhina yudilluna an sabilillah lahum azabun shadidun bima nasu yawmal hisab. To Allah maɗaukakin sarki ya sa annabawa suka riƙe wannan aiki. Allah ya ɗora wa annabawa amanar dukkan waɗannan abubuwa guda uku: nagartar addini, nagarta ta mulki da siyasa da gudanar da mutane, da kuma nagarta ta iya juya tattalin arziki. Shi yasa Allah ya sa annabawa idan suka zo sai su zama su ne shugabannin mutane na addini, kuma su ne shugaban mutane na mulki da siyasa. Haka manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa kanat banu Isra'ila tasusuhumul anbiya. Banu Isra'ila Allah ya sa annabawansu su zama musu su ne masu jagorancinsu a harkar siyasa. Tasusuhum bi ma'ana waɗanda suke siyasa a tsakaninsu. Shi yasa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya tayar da shi a matsayin albarka da rahama ga wannan al'umma, sai Allah ya bashi mabuɗai na kiyon mutane a dukkan ɓangarori. Ɓangaren addini shine babban liman, ɓangaren shugabanci shine jagora gaba ɗaya, haka kuma ɓangaren abin da ya shafi tattalin arziki da dukiya ta al'umma duka Allah ya bashi amana. Don haka wannan duka matashiya ce da za ta nuna mana cewa dukkan musulmi Allah Maɗaukakin sarki ya gama ajiye masa komi akan tsarin gyara a bayan ƙasa. Wannan tsari na gyara a bayan ƙasa yana nan akan sunnar annabawa. A nan ƙasar tamu da koma wata ƙasa ce, babu wata ƙasa da ta fita daga da'irar mulkin Allah, babu wata ƙasa kuma da ta gagari tsarin Allah wajen samun a gyara ta. Sakin tsarin Allah shi yasa ƙasa ta ɓaci, kuma idan aka dawo kan tsarin Allah shi zai sa a gyara ƙasa. Allah Maɗaukakin sarki ya sa a cikin kowace al'umma akwai waɗansu mutane da suke zama daban wanda za su iya kawo gyara ko da an ɓata, za su iya kawo canji bayan abubuwa sun wargaje, za su iya dawowa da mutane hope, za su iya dawowa da mutane wato kyakkyawan tsammani akan rayuwar duniya ta musu kyau da kuma lahirarsu su samu rabo. Amma idan aka rasa irin waɗannan mutanen a matakansu, to gyara ba za ta taɓa iya yiwuwa ba. Wannan gyara shine abin da harshen Alƙur'ani ya kira shi da al-islah. Wanda yake aikin gyaran shine al-muslih. Ƙasa Allah Maɗaukakin sarki ya sa ɗan adam shi zai rayu a cikinta, don haka sai ya ɗora amanar idan ƙasa ta ɓaci ɗan adam ya gyara ta. Gyara kuma a cikin al'amura ya haɗa da gyara akan kyautata mutane akan tsarin alaƙarsu da Allah, kyautata mutane akan gyaran addini. Kamar yadda ake iya a ɓata ruwa ya zama polluted water, a ɓata iska ta zama polluted air, haka kuma ana iya ɓata addini. Ɓata addini shine shigo da baƙon abin da babu a cikin addini. Ɓata addini shine hana damar yin addini yadda Allah yake so. Ba daidai ba, amma ba za a hana shi ba sai a ce kowa ya yi ta kansa. Wannan duka su ne abubuwan da suke ɓata addini. Amma matuƙar an tsaya wajen yin addini daidai gwargwado, da haɓaka bincike da karatu da ilimi akan addini, da karantar da shi, Da ƙoƙarin gyara wa waɗanda suka ɓata, shikenan an gyara addini tun kafin kowa ya karɓi saƙon. Wato gyaran yana tabbata idan ana gyarawa tun kafin ya gyaru, domin asalin gyaruwar al'umma wannan yana hannun Allah ne. Amma abin da Allah ya ɗora wa mutane shine su su yi yunƙuri da hankoro wajen kawo gyaran. Duk abin da Allah yake toro annabawa da shi shine su yi ƙoƙarin gyara ta hanyar gaya wa mutane ya ake gyara, amma ba za su iya gyara zukata ba, ba za su iya gyara ayyuka ba, wannan na Allah ne. Sai dai su gaya wa mutane menene daidai, su kuma mutane zama suna da zuciya ta karɓa, to sai ka ga gyara ta fara samuwa. Ba taɓa yin wani annabi da ya yi succeeding a kan ɗan adam 100% ba, ba taɓa yin haka ba. Kowane annabi yana da ƙalubale. Wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwa. Kowane annabi yana da 'yan adawa, yana faɗa suna faɗa suna faɗa, yana ƙoƙarin gyara suna ɓatawa. To amma Allah bai hana su cin nasara ba, saboda matuƙar an samu galibi su ne waɗanda suka gyara, ko galibi su ne waɗanda suke da manufar gyaran, to shikenan an samu nasara. Allah Maɗaukakin sarki ya sani a cikin mutane kowa yana da inda a baki ne zai ce zai gyara, in dai a zaƙin baki ne barna ba wanda yake so a ce ya ɓata. Kuma duk wanda aka jingina masa mas'uliya ta cewa shi ya ɓata, zai rinka tura wani ne yana ce wane ne ya ɓata ba mu ba. Shi yasa Allah ya ce ɗabi'a ta ɗan adam shine ya ɓata. Wa idza qila lahum la tufsidu fil ardi qalu inna ma nahnu muslihun. Ana ƙoƙarin gyara maka an ce kar ka ɓata, shi kuma sai ce ai mu gyara muke yi. To wannan baya taɓa son gyara. Hali kenan na munafukai da Allah ya faɗa Alƙur'ani. Amma matuƙar in an ce maka nan ba daidai ba ne, kana cewa to ina daidai ɗin, sai ku haɗu tare ku yi ƙoƙarin gyarawa. To tun kafin ku gyara, Allah zai ɗauke ku a matsayin gyararru, shi zai cika ta gyaran. Don haka wannan nasiha ba ta nufin wai ba za mu ci nasara ba har sai ran da komi da komi ya zama daidai. Wannan kan ba za ka gani a rayuwarka ba, don wani ma a bayanka bai ga haka ba. Amma lokacin da za a ce mun kai matsayin daula da ta zama gyararriya, shine lokacin da duk wani da Allah ya ɗora masa responsibility yana ji ya ɗauki responsibility. Duk wanda ya ji ya yi laifi, ya yarda ya yi laifi, kuma yana da niyyar ya gyara, shikenan. Tun kafin ka gyara wannan, sauran gyaran kuma Allah yake gyarawa. Mu sani cewa ana samun gyara daga farko daga mutum ne shi kansa. Duk mutumin da Allah ya ɗora masa amanar ya gyara, to kar ya ɗauka cewa gyara yana farawa ne daga wanda aka ba shi amana ya gyara shi. Tun daga ƙasa a aji, kafin a zaɓi monita ya kula da yaran aji 25 ko 50, ai sai an ga alamar kamar ya fi su nagarta kafin shi a bashi ya gyara su. Haka in za a naɗa head boy a makaranta, haka in za a naɗa shugaba a makaranta, haka in za a naɗa shugaba a hukuma, haka duk matakai na rayuwar ɗan adam har zuwa ƙololuwa. Ya kamata mutum ya tuna, shin mutanen da yake so su gyara, shin shi ya gyara kafin su? Wannan shine tsari na addinin Musulunci. Duk mutumin da zai ce a gyara, shi ya fara gyara kansa. Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana wannan akan harshen annabawa dukkansu, irin tsarin wa'azinsu kenan. Annabi Shu'aibu alaihi salam ya yi wa'azi ga mutanensa, iyaka wa'azi, ya musu huɗuba mafi kyan huɗuba, amma suke ce da shi, kai yanzu sallar da kake yi da nagartar da kake yi ita ta sa kake ji cewa kai kafi mu, kuma mu mu bar abin da muke mu bi naka? Sai ce da su, ya qaumi ara'aytum in kuntu ala bayyinatin min rabbi wa razaqani minhu rizqan hasana wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum an in uridu illa al-islaha mastata'at Wa ma tawfiqi illa billah, alaihi tawakkalt wa ilaihi unib. Yace ya ku mutane na, ku dubi tsakanina da ku mana. Yanzu da kuke mun gori akan ba za ku bi ni ba, yanzu ko da ina kan wata hanya ta nagarta da arziki daga Ubangiji, ba za ku bi ni ba? Duk abin da nake ƙoƙari ba ina neman wa kaina credit ba ne. In uridu illa al-islaha mastata'at. Ƙoƙari nake in kawo gyara abin da zan iya, ba komi zan iya ba, wanda zan iya shi nake yi. Wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum an. Duk abin da nake ce ku yi, ba zan koma gefe ba in jira kuna yi ba, tare da ni za a fara. Duk abin da na hana ku, ni nake fara hannuwa da barin abin da na hane ku. Don haka ba ina umartar ku ne ni kuma ina kaucewa umarnin ba. Wannan shine abin da Allah ya hana Banu Isra'ila a kai. A ta'muruna nasa bilbir wa tansawna anfusakum. Kwa cewa wani yayi mai kyau, kai kuma ka manta da kanka. Don haka farkon gyara yana farawa daga gyaran kai ne. Kuma dukkanmu nan bil adama da Allah ya ba mu hankali, duk wanda yake yin mai kyau ya sani, kuma duk wanda yake yin mai muni ya sani. Kuma inda za mu ce mu yi wa kanmu hisabi, kowa ya gyara iya nasa, wallahi za mu gyaru, ba ma buƙatar wani ya gyara wa wani. Yanzu babban abin da ƙalubalen da yake kanmu a cikin al'ummomin musulmi shine ya za mu yi mu zama nagartattun musulmi irin mutanen baya. Ba ma buƙatar sai mun yi gwagwarmaya irin ta mutanen baya, in dai da za mu zama irin mutanen bayan. Mutanen baya galibi ba su iya kafa daula ba sai da suka yi yaƙi. Wallahi yanzu ba ma buƙatar yaƙi kafin mu kafa daula. Mutanen baya sai da suka yi aiki tukuru na wahala domin arziki ya zo. Ba ma buƙatar sai mun yi aiki mai yawa kafin arziki ya zo. Arzikinmu yana ƙarƙashin ƙasarmu muna takawa. Mutanen baya sai da suka yi ta ƙoƙarin auratayya da tara jama'a saboda a yi yawa. Ba ma buƙatar sai mun tara mutane, adadinmu ya ishe mu. Dukkan abin da ɗan adam ke buƙata saboda ya ci daɗin moriyar duniyan nan, Allah ya riga ya ba mu. Menene ya rage daga gare mu kawai shine a ɗaiɗaikunmu mu gyara. Wani bawan Allah yake cewa yanzu yadda muke zaune a cikin wannan masallacin, sai a ɗauke wuta, la qaddar Allah, ko ana cikin hall ana taro sai a ɗauke wuta, sai wurin yayi dilim, ai duhu, a ɗauke. Kowa yana jira sai an kunna wannan fitilar ta kowa da kowa. Ana jira, ana jira, ana jira, sai ba a kawo ba. Sai na ciro wayata, sai na kunna tocilanta. Za ta haska mun gabana? Eh, amma ta ishe mu? Ba ta ishe mu ba. Malam ma sai kunna tasa, kai ma sai ka kunna taka, sai kowa ya kunna tasa. Tocilanka za ta haska ina ne? Gabanka kaɗai. Idan kowa ya kunna tasa ya ɗaga ta sama, zai zama mene? Ko ina ya yi haske. Ashe buƙatar ita ce idan a ɗaiɗaikunku kuka gyara, shikenan ƙasa ta gyaru. A Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani, Allah ya masa rahama, yana gaya wa ɗalibansa cewa akwai wani diktam, wata magana ta Hassanul Banna, ya ce wadda yake gaya wa ɗalibansa, ya ce ina ma da an yi aiki da ita da an ga kyakkyawar natija, domin ita ce ta dace da koyarwar Alƙur'ani da hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan kalma ita ce cewa aqimu daulatal islami fi qulubikum tuqam lakum fi ardikum. Ka kafa gwamnatin musulunci a zuciyarka, Allah kuma zai kafa maka a ƙasarka. Da ya ce ka kafa, ba yana nufi kai kaɗai ba, da kai da kai da kai da kai da kai da ni kaina. Kowa ya kafa daular musulunci a zuciyarsa, shikenan Allah zai kafa muku daular musulunci. Ba a taɓa samu a tarihi an kafa daular musulunci saboda tsananin gwagwarmaya mu ce za mu yi yaƙi da ƙarfi, mu ɗauki bakin bindiga, ba tare da an yi gyara, an gyara zukatan mutane, kuma ka ce za a samu an kafa daular musulunci ba, ba za ta taɓa yin nagarta ba. Saboda in ka kafa gwamnatin, akwai gwamnatin, Amma ba mutanen da za a shugabanta da suka dace da irin tsarin musuluncin, shugaban ne kadai zai ta hankoro har ya gama, ba wanda zai masa biyayya, kuma ba za a yi musuluncin ba. Saboda ita gwamnati ai ba waɗannan individuals inda suke kan madafan gwamnati su ne gwamnati ba, ku mutanen ku ne gwamnati. Idan ku mutane kuka fi nagarta sama da shugabanninku, wallahi za a samu canji. Amma idan shugabanninku suka fi ku nagarta, ku ba ku da nagarta, wallahi ba za a iya samun canji ba. Saboda da shugabanni da mabiya, su waye suka fi rinjaye? Asalin gwamnati ana yin ta don shugabanni ne ko don mutane? Don mutane. Government of the people, ta mutane ce. Shi yasa idan dukkanmu da za mu ci gaba da ƙoƙarin bin tsarin addini, in kiyaye haƙƙin Allah, in kiyaye haƙƙin iyalaina, in kiyaye haƙƙin makota, in kiyaye haƙƙin ma'aikata a ƙarƙashina, in kiyaye haƙƙin shugabanni, in kiyaye haƙƙin kowane ɗan adam, in kiyaye haƙƙin sauran halittu, kai ma kai haka, kai ma kai haka, kai ma kai haka. Idan aka zo kafa gwamnati a gobe, ai daga cikinmu Allah zai zaɓa. Allah bai taɓa aiko wa mutane da shugaba daga sama ba. Don haka wanda za a ɗauka daga cikin kunnan ɗaya daga cikin irinka ne. Don haka abin da kuke so shi zai yi. Ku kuma kuna son addini, sai ya yi addini. Amma idan aka same shi shi kaɗai ne mai nagartar zuciya da son addini, sai zama shugaba, sai ce dole a yi, ba a yin gwamnati da dole. Wannan shine babban kuskure na waɗansu masu tunani a wannan zamanin, wanda suke tunanin cewa yin ƙarfin tuwo da jihadi zai sa a kifar da gwamnati kuma a kafa addinin Musulunci ta hanyar revolution. Ba taɓa yin kafa addinin Musulunci ta hanyar revolution irin wannan ba. Political revolution ba ya taɓa kawo addinin Musulunci, amma zai iya kawo canji na political change, amma ba zai taɓa kawo wato canji da zai kawo gyaran mutane spiritual ba. Mu kuma Musulmi ne, dole sai an gyara spirit kafin ake gyara tempo. Duk yadda za ka yi ƙoƙari ka gyara wato rayuwa, baka gyara addini ba a wurin Musulmi, ka yi aikin banza ne. Don haka mu sani, ya 'yan uwana, harkar gyara da za mu yi wa ƙasa dole sai mun fara ta daga ƙasa. Gaba ta biyu ta wannan zance shine, su wane ne suke da amanar gyaran ƙasa da ƙasa? Waɗanda suke da amanar gyaran ƙasa da ƙasa mutum uku ne. Mutum na farko, shugaba. Mutum na biyu, malami. Mutum na uku, mabiyi. Idan na ce shugaba, ba mutum ɗaya nake faɗa ba. Duk wanda Allah ya bashi abin da zai tambaye shi akan wani, shugaba ne. Haka manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisin Abdullah ibn Amr ibn al-As, yace: "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi." Kowannen ku shugaba ne, kuma kowa za a tambaye shi akan shugabancinsa. Sai ba da misali, yace shugaba mai mulkin siyasa shugaba ne, ba shi kaɗai ne shugaba ba. Mai gida ma a gidansa shugaba ne, ba shi kaɗai ne shugaba ba. Wanda aka ba shi jiran shago ma shugaba ne, ba shi kaɗai ne shugaba ba. Ya ce matar gida ma shugaba ce. Ashe ba wanda zai cire wa kansa rigar responsibility na shugabanci. Don haka shugaba shine mutum na farko. Sai dai shi shugabanci tsari ne da yake cycle. A cikin gidanka kana shugaba, in aka fito waje kuma kai talaka ne. A cikin gwamnatinka kana shugaba, tayin aka dawo gida kuma kai talaka ne, saboda babanka yana da za ka yi umarni ƙasa su bi, babanka kuma zai hana ka, kai kuma ka bari. Sannan a ce dukansu kuma in sun haɗa, in suka shigo masallaci kuma akwai shugaba wanda sai ya yi ruku'u da sujada kafin su yi, zai tashi ya ce ku yi, kar ku yi, da sunan addini, dole shi ma su masa biyayya. Ashe kowane mutum shugaba ne, kuma kowa ma talaka ne.
Don haka mutum na farko shine shugaba. A lokacin da na ce shugaba, kar ka tuna da wani, ka tuna da kanka, saboda wannan hadisi ya nuna kai ma shugaba ne. Don haka ka fara gyara a inda shugabancinka yake. Ina ne yake? Kai ka fi ni sani. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna maza da mata kowa yana da nasa shugabancin, ciki har da matar gida. Wal mar'a ra'iyatun fi baiti zawjiha wa waladihi wa mas'ulatun an ra'iyatiha. Mace shugaba ce, idan mijinta ya fita, ai ya bar mata amanar gidan ne. Sannan kuma da 'ya'yan gidan, sawa'un 'ya'yan da ta haifa ko 'ya'yan kishiya, duk sai Allah ya tambaye ta, wa mas'ulatun an ra'iyatiha. Idan ita za a kira ta a tambaye ta, kar ka taɓa tsammani wanda su kuma suka fita tare da mutum biyu ko uku sai aka ce wani ne shugaba, ka ce shi ba za a tambaye shi ba. Kar ka yi tsammani don kun yi ƙungiya ta mutum 10 an ce wani ne shugaba, ka ce ba za a tambaye shi ba. Kowa a iya nasa inda Allah ya bashi amanar shugabancin ya sauke nasa. Mutum na biyu da amanar gyara take kansa, sawa'un gyaran ƙasa ko na ƙasa, shine malami. Da malami da shugaba na siyasa wajen mulki, waɗannan dukansu Allah ya kira su da ulul amr, su ne masu jagorantan al'amura. Malami zai jagoranci al'amura na addini, shugaba na mulki zai jagoranci al'amura na duniya. Za su haɗa kai a lokaci ɗaya, malamin ya taya shugaba al'amuran duniya, shugaba ya taya malami al'amuran addini. Shine sai zama an gina ruhi da gangan jiki. A yayin da malami da shugaba suke jagorancinsu, sai Allah ya ce wa duk waɗanda suke ƙarƙashinsu su musu biyayya. Wannan shine ma'anar ya ayyuhal ladhina amanu ati'u Allah wa ati'u rasul wa ulil amri minkum. Ya waɗanda suka yi imani, ku yi biyayya ga Allah, ku yi ɗa'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sa'an nan kuma ku yi biyayya ga masu riƙe da madafun iko daga cikinku. Masu riƙe da madafun iko na addini dole ku musu biyayya. Idan baka yi biyayya wa liman ba, baka da sallah. Idan baka yi biyayya wa ladan ba, baka da azumi. In ka ce ladan yana kiran sallah ka yi biris da shi ka sha ruwa, ka san baka da azumi. Don haka akwai tsari da shugabanci a addini. Idan baka yi biyayya wa shugaba da zai ce an ga watan azumi a fara azumi ba, baka da azumi. In ka ce ba ruwana da nasa sai ran da na ga dama in fara, to za a yi faman shahida minkum shahara falyasumhu ba tare da kai ba. Idan ka ce ba ruwanka da shugaba, za ka yi addini yadda kake so, to gobe sai ka je ka yi arfarka ka dawo. Don dole sai an samu shugaban da zai ce an tsaya 1 ga watan Zulhijja, a yi ƙidaya a ce yau ne 9 ga watan Zulhijja. Ai wani ne ya zama shugaba kafin ya faɗa. In ka ce ba shugabanci a musulunci, to ba za a yi hawan Arfa ba. Kowa zai yi kirgen kwanan watansa ne yadda ya ga dama. Wannan shi yake nuna al'amarin addini baya taɓa tafiya sai da shugabanci. To haka kuma al'amarin duniya. Shi yasa Allah ya bambanta mu da dabbobi. Idan ko muka yi rayuwar da ba shugabanci da tsari a cikinta, ba ma da bambanci da dabbobi sai bambancin mugunta. Muna danne su, muna yankawa, muna ci ba tare da mun cancanta ba. Saboda da su ne aka ba su suke shugabanci irin nasu, to kaga su sai su hadda mu, da sai su yanka musu cinye. Amma da yake an ba mu tsarin da za mu yi shugabanci, sai aka ce su ba sa da shi, shi yasa za mu yanka su mu cinye. Amma matuƙar muka ajiye wannan, ba ma da bambanci da na dabbobi. Shi ne zama a cikin tsari na gwamnati, dole a yi wa gwamnati biyayya. Dole idan gwamnati ta kawo policy wanda manufarsa saboda tsari ne na jama'a, sawa'un ka fahimta ko baka fahimta ba, ka gane ko baka gane ba, don a zauna lafiya, ka yarda ko baka yarda ba, dole ka yi biyayya.
Yau idan kana tafiya a hanya sai ka zo traffic ya tsaya ka, ya tsaye da kai, me yasa ba za ka ce ai ni na fi gaskiya ba? Tunda wannan da kaga ya zo zai wuce nan, na riga shi fitowa a gida, kuma ni wurin aiki na ya fi kusa da nasa, ga wurin aiki na nan da nan, me yasa ba za ka wuce abunka ba? Dole ka bi tsari, sawa'un kai ne da gaskiya ko ba kai ne da gaskiya ba, idan traffic ya tsare ka dole ka tsaya. Wannan shine abin da Allah ya nuna mana akan tsari na rayuwar ɗan adam, akan biyayya ga shugabanci na shugabanni akan mulki da kuma shugabanni akan addini. Sannan sai sauran mutane gama gari, shine al'amma. Al'amma su ne gama gari, wanda wannan gama garin kowa ma da yake shugaba yana iya zama gama gari a wani wurin. Shi yasa kowa ma ya ɗauka shi ma gama gari ne, domin ko da mutum a ce shine number one citizen a ƙasa, shine shugaba, in ya je masallaci kuma ba shine number one ba, ai akwai wani a gabansa. Wa in arada fisalan an taradin minhuma wa tashawur. Sai an samu miji da mata duka sun yarda kafin a yaye yaro ko kafin a yaye jaririya. Sai ya sauko daga matsayinsa ya zama daidai da matarsa kafin a gane wannan ta kai lokacin da za a yaye ko ba ta kai ba. Idan shi kawai ya yi la'akari da yarinyar ta yi bulbul ya ce a yaye ta, uwar kuma ta san bai cancanta a yaye ta ba domin ita take ba da maman. Wannan yarinyar ba dole ya zama akan maslahar ta yake ba da umarni ba. Shi yasa Allah ya ce ya sauko. Don haka duk inda ka kai kololuwa a wani wuri, wannan rayuwar cycle ce. Akwai inda kuma Allah zai sauko da kai ka zama daidai da wani, akwai inda Allah zai sauko da kai kai ƙasa da wani. Shi yasa aka tambayi wannan matar da take shugabancin ƙasar Tanzania a yanzu, aka ce ke musulma ce kuma mijinki yana da mata uku, kuma ga ke ce shugaban ƙasa, ya kike yin abun? Ta ce abun mai sauƙi ne. Ta ce mutum miliyan 80, a miliyan 80 ɗin nan suna ƙarƙashina, ni kuma ina ƙarƙashin mijina. Kaga tsarin rayuwar kenan. Duk yadda ka kai ƙololuwa akwai kuma wani da yake sama da kai. To sai kowa ya kiyaye nasa yadda zai kiyaye haƙƙin na sama, ballantana haƙƙin na ƙasa waɗanda su suka fi yawa. Wannan mas'uliya Allah ya ɗora mana gaba ɗayanmu, wajibi ne mu sauke wannan domin saboda ya zama an samu gyara na sama da kuma gyara na ƙasa. Allah Maɗaukakin sarki ya ce da mu, wala taj'alu Allah 'urdatan li aymanikum an tabarru wa tattaqu wa tuslihu bainan nas. Anan ne za mu mai da hankali akan tsarin shugabanci na waɗanda Allah ya ba su amanar su gyara ƙasa. Shugabanni a ɓangaren siyasa da mulki da jagorancin al'umma, Allah ya ɗora musu amana, musamman kuma waɗanda sai sun rantse da Alƙur'ani ko su rantse da Allah ko su ce wa al'umma za mu yi mai kyau, kuma mutane su gaskata su akan tsakaninsu da Allah suka faɗa. To Allah ce waɗannan mutane su ji tsoron Allah, kar su mai da Allah ya zama shamaki tsakaninsu da mutane don su cuci mutane. Kar ka cuci mutane da sunan Allah. Shine wala taj'alullaha urdatan li aymanikum. Kar ku sanya Allah ya zama tsakaninku da rantsuwa. Ka rantse da Allah za ka yi daidai, ka rantse da Allah za ka yi adalci. A hukumance aka yarda da kai saboda ka ce Allah. Mutane suka yarda da kai saboda ka ce Allah. Allah ya ce kar ku sa Allah ya zama a tsakaninku da abin da za ku yi kuma ku zo ku yi barna. An tabarru, kar ku ce za ku bar yin daidai. Wa tattaku, kar ku ce za ku bar kyautata alaƙa tsakaninku da Ubangiji na taƙawa. Wa tuslihu bainan nas, kar ku ce za ku daina gyara da kawo daidaito a tsakanin mutane. Kar ku yi amfani da sunan Allah ku cuci bayin Allah. Wannan ita ce amanar Allah ta farko akan duk wanda Allah ya bashi shugabanci, kuma da wannan ne ake gyara ƙasa. Duk mutumin da Allah ya bashi wani nauyi na al'umma, Sai ya tuna da cewa akwai ranar da zai tsaya gaban Allah a tambaye shi tun daga ranar da ya rantse da sunan Allah har zuwa ranar da tenuwarsa ta ƙare. Yana tuna da yinda Allah yake cewa kar ka yi amfani da ni kuma ka yi cuta. To sai mutum ya sa Allah a zuciyarsa, ya kyautata tsakaninsa da Allah, kuma ya kyautata tsakaninsa da mutane, to wannan ya fita a wurin Allah. Ba wanda yake iya 100%, amma iya abin da ɗan adam zai iya, sannan iya abin da ofis ɗinka ya baka powers ɗin abin da kai za ka iya executing, to a iya nan kan iya kansa ne Allah zai maka hisabi. Kar ka bi abin da ranka yake so, tunda sunan Allah ka yi amfani da shi ka hau kai, to ka bi abin da Allah yake so. Kar ka sa sunan Allah a wajen neman mulki a wurin mutane, ka sa sunan Allah a wajen rantsuwa kafin ka hau mulki, kuma daga baya ka ajiye Allah a gefe ka ce za ka yi abin da ranka yake so. A'a, fala tattabi'il hawa. Allah ce kar ka bi abin da ranka yake so. Wannan Allah yana gaya wa Annabi Dawud ne. Kana tsammani annabi da ake ma wahayi ba a bashi dama ya zaɓi abin da yake so ba, kai Allah zai barka ka yi yadda kake so? A'a, ka yi abin da ya dace da mulkinka, ka yi abin da Allah yake so. Shi yasa Allah yake so mulki a haɗa shi da taƙawa. Yas'alunaka anil Anfal, qulil anfalu lillahi war rasul, fattaqullaha wa aslihu. Ku yi taƙawa kuma ku yi gyara, saboda gyara sai an haɗa da taƙawa. Allah Maɗaukakin sarki baya son wanda ya fara mai kyau a farko daga baya ya canza yi mummuna, kamar yadda Allah baya son wanda ya samu akwai kyau shi kuma ya sa ya yi mummuna. Duka biyun Allah ya hana. Shine wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Kuma duk wanda ya haka Allah baya son sa. Kuma gara Allah ya soka mutane su ƙika, su ƙi zaɓenka, akan Allah ya ƙika mutane su soka. Saboda duk mulkin da ka yi wa mutane ba za ka samu mutane su iya biyan ka wahalar da ka sha a kansu ba. Ko zalunci mutum yake yi, wallahi wahalar da take cikin mulki idan da talaka za a buɗe masa ita, wallahi ba zai yadda ya karɓa ba. Galibin masu mulki suna kwaɗayinsa saboda Allah ya yi wa mulki wani abu ne na shafe shi da sa ƙwaƙwalwar ɗan adam ta ji tana so. Amma inda ba don Allah ya sa fitirar ɗan adam tana son shugabanci tun a farko Allah ya sa wa ɗan adam ba, ba wanda zai karɓi shugabanci. Allah ya sa rayuwar duniya dole sai an samu shugaba, sai Allah ya sa mutane zuciyarsu tana sha'awa. Allah ya sa duniya dole sai an samu, ba za ta yi ba sai an haifi waɗansu kafin rayuwa ta ci gaba. Inda haka kawai za a barka ka haifi wani, ba za ka yadda ka haifi kowa ba, za ka yi ta kanka ne. Sai aka sa kana sha'awar aure saboda hanyar ce za ta sa wani ma ya zo. Inda za a bar mace ta rinka tuna tsananin zafin da ake haifuwar wani kaɗai, ba za ta taɓa yadda ta haifi kowa ba tunda ita aka haife ta. Sai Allah ya sa mata sha'awar son ɗa sama da tuna zafin haihuwar. Ina fata a fahimta. Daidai lokacin da mace take cikin naƙudar haihuwa ba ta tunanin gobe za ta ƙara. To haka ne daidai lokacin da mutum yake cikin wahalar shugabanci, wallahi zai ji wata rana zai ji ina ma da baya kan wannan kujerar. To amma Allah ya sa wa ɗan adam fitirarsa tana so, saboda in ba haka ba duniya za ta wargaje ba shugaba. To kar ka bari ka ci amanar wannan fitira da Allah ya ɗora wa ɗan adam. In kai haka zai zama Allah baya son ka. Allah ya ce wallahu la yuhibbul fasad. Allah baya son barna bayan an yi gyara. Wallahu la yuhibbul mufsidin. Allah baya son masu ɓatawa bayan an gyara. To gabar zance ta kusa da ƙarshe ita ce, shin menene lada da garaɓasa da amfani da ake samu idan kowa ya tsaya a kan nasa, na ƙasa su yi ƙoƙarin gyara kansu, Da gyara abin da ya zama wajibi a kansu. Na tsakiya su yi ƙoƙarin daidaita nasu, na sama su daidaita nasu. In na ce na ƙasa, ina nufi almajiran malamai, awam, waɗanda kawai suke jira a ce musu a yi sai su yi. Su ba su buɗe sun karanta ba, ballantana su gani. Kawai suna jira ne malam ya ce. Idan kowane almajiri zai yadda a iya matsayinsa, ba zai shiga aikin malam ba, kuma idan an faɗa ya yi biyayya tsakaninsa da Allah, to za a samu gyara daga ƙasa a ɓangaren almajirai. Sannan waɗanda suke tsaka-tsaki, ɗaliban ilimi, waɗanda suke iya karantawa su fassara, sun fahimci text. Allah ce wa idza ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bi walau radduhu ila ar-rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Allah ce idan al'amari da ya shafi tsaron ƙasa, ko ya shafi zaman lafiyan ƙasa, ko ya shafi maslaha ko al'amari mudlahimma irin wanda ya shafi gama gari, babban al'amarin da babban malami ma sai ya tuntuɓi 'yan uwansa sun zazzauna sun tattauna, ya ji ra'ayin sauran kafin ya faɗa, sai ka ji wani ya carab da bakinsa. Allah ce a za'ubi, sai su ta watsa magana a kai: ai wannan ba kyau, ai wane ne kaza, ai wane ne da laifi. Allah ya ce ba haka ake ba. Walau radduhu ila rasul, da a ce za su ji daga irin wannan su kai wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a lokacin da yake da rai, wa ila ulil amri minhum, ko zuwa ga manya-manyan jigajigan masu riƙe da al'amari a cikinsu. Kaga manya-manyan malamai kenan idan maganan fashin bakin aya ne ko hadisi. Sai Allah ce la'alimahu, kaga magana ce ta ilimi, alladhina yastanbitunahu minhum, da waɗanda za su iya gane yadda za a ciro hukuncin su za su gane. Don haka na ƙasa ya tsaya a matsayinsa, na tsakiya ya tsaya a matsayinsa, sannan na ƙololuwa ya tsaya a matsayinsa. Shi na ƙololuwa ya ji tsoron Allah, ya gina komi akan ilimi da bincike. Fahkum bainan nasi bima araka Allah, kai hukunci tsakanin mutane gwargwadon abin da Allah ya nuna maka, ba gwargwadon abin da ka gano da kanka ba. Ka ji tsoron Allah in za ka gaya wa mutane, ka ga musu saƙon Allah, kar ka ga musu saƙon zuciyarka. Sannan kuma kar ka yanke hukunci kai kaɗanka, domin ba kai kaɗai ne malami ba. Ka tuntuɓi wani ka ji ra'ayinsa, ka tuntuɓi wancan ka ji ra'ayinsa, sai zaman malamai suna da fahimta bai ɗaya. To wannan sai sa a gyara ƙasa. Amma kowane malami yana da nasa jama'ar. Muna da mutum miliyan 200 a Najeriya misali. A ce mutum miliyan 100 ne musulmi, a ce rabi ne musulmi, sai muna da malamai 100, kowa ya faɗi nasa, kowane miliyan 1 suna daidai da nasu. Za mu taɓa samun zaman lafiya? Ba za a taɓa gyara addini ba, sai dai a ɓata sama da abin da aka gyara. To amma idan waɗannan malaman duka za su haɗu, sai aka zo aka faɗa, sai aka ce da sunan malamai kaza, akwai wanda daga cikinsu girmansa ya faɗi? Babu. To amma idan malamai suka fara jin cewa sai an ji na baki na ni kaɗai, wancan ma a ji nasa, wancan ma a ji nasa, wannan ba zai ƙara mana girman ba sai a wurin mutum miliyan 1 ka kaɗai. Waɗancan sauran miliyan 1 suna ganin ka banza ne. Waɗannan miliyan 1 naka masu biyan ka kuma, ko baka faɗa ba ma, dama suna ganin girman ka. Don haka baka buƙatar sai ka yi haka. Amma idan da za mu haɗu, sai zama dukkan mutum miliyan 100n suna ganin girman dukkan malaman, to wannan sai ya sa ƙasa sai ta gyaru. Don haka gyaran ƙasa sai da malamai, kuma malaman sai waɗanda suka kai matsayin malamai, kuma malaman sai ya zama bakinsu guda ɗaya. Masu amana na biyu da za su iya wannan aiki su ne su shugabanni. Su kuma shugabanni, babban abin da yake kansu shine su shiga wannan harka ta shugabanci tsakaninsu da Allah. Domin duk wanda ya yi saboda Allah, to Allah zai iya masa. Amma duk wanda ya ji cewa zai iya ne shi da kansa, sai Allah ya bar shi ya ce je ka iya. Kuma shugabanci aikin Allah ne, ba wanda zai iya sai wanda Allah ya taya shi. Domin Allah shine as-sayyid, Allah shine al-malik.
Allah shine Al-Malik, Allah shine Malikul Mulk. Don haka idan Allah bai taya ka ba, wallahi ba za ka iya ba. Don haka kowane shugaba ya ji cewa yana da buƙatar Allah ya taya shi. Don haka sai ya risina a gaban Allah, kar ya yi ɗagawa. Sannan ya je a zuciyarsa cewa yana ƙoƙarin so ya gyara ne. Babban matsalar da mutum zai fara samu idan an bashi wani matsayi na gwamnati shine ya fara jin cewa dabarbarunsa za su sa ya gyara. To wannan ya faɗi tun daga ƙasa. Amma idan ka ji cewa kai ba za ka iya ba, Allah ya yi maka, to sai Allah ya taya ka, sai ka ga kayi abubuwan da shekarunka sun kasa wa samun damar cin wannan nasara in ka kwatanta da waɗansu. Amma idan ba haka ba, sai ka ga ka ƙare shekarunka a banza, ka sauka kuma kana tsaki, kuma kai ka san da cewa ba za ka sake komawa abin da da ka yi ba, ba za ka iya komawa ka gyara ba. Sannan jibgan tambayoyi kuma suna jiranka a wurin Allah. Sannan sai kuma sauran mutane awam, su ne sauran mutane mabiya. Ba a ci da zuci akan kawo gyara. Bayan ka yi ƙoƙarin ka gyara naka, to ka jira wannan ma ya gyara nasa. Ɗazu da na bada misali akan kunna toci, daga na kunna toci na sai duk wurin ya yi haske. Ya kamata in jira wannan ma ya kunna nasa, wannan ma ya kunna, sai kowa ya kunna a tsakanin mu kafin hall ɗin ya yi haske. Amma idan daga na kunna nawa sai in fara jin haushin wane, a'a, ba zai yiwu ba. Abinda na gamsu da shi yasa na kunna nawa, ba dole wannan ya gamsu da shi ba, sai in taya shi ya gane. Don haka muna da buƙatar mu ji kan 'yan uwanmu. Wanda yana daga cikin mataki na farko da zai samu iya gyara ƙasa, shine ka zama mutum na farko maƙocinka da danginka da abokin aikinka kana masa abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Abin da kake so wa kanka shi ma kana so masa. Amma matuƙar akwai ƙyashi da hasada da zaman gaba da zaman kishi da zaman jin haushin wane ya samu ni ban samu ba, ba za mu taɓa kawo gyara ba. Mu ƙaunaci junanmu, mu ƙaunaci 'yan uwanmu, sai Allah ya gane da gaske muke yi, sai Allah ya sa kowa ma ya kunna nasa toci. Daga kowa ya kunna, shikenan za mu samu gyara. Abin da zan faɗa na ƙarshe shine, idan kowa ya riƙe nasa, muka yi ƙoƙarin kawo gyara, shi da shi za ka neme shi ka rasa. Halin da muke ciki na insecurity, wallahi za ka neme shi ka rasa. Yanzu idan kana da adalci, ɗaya daga cikin manya-manyan manufofin gwamnati shine ta tabbatar da tsaro, wanda shine babban objective ɗin kafa gwamnati ma a Najeriya. Constitution ɗin Najeriya abin da ya nuna, manufar kafa gwamnati shine tsaron mutane da lafiyarsu da rayukansu. Haka a cikin Alƙur'ani, manufar kafa gwamnati shine a tsare wa mutane manufofin rayuwa da manufofin addini. To amma me yasa ba mu ci wannan nasarar ba? Shine rashin ƙoƙarin gyara, kowa ya ɗauki nasa. Idan da mutum a iya basirarsa zai ce ya kamata a ce gwamnati ta yi kaza don a samu zaman lafiya, sai ka ga kamar babu wani abun da za ka iya faɗa wanda ba a taɓa yi ba. Idan wata gwamnatin ba ta yi ba, wata ta yi, amma an samu cikakken zaman lafiya? Duk ƙoƙarin da gwamnati za ta yi don ta samar da zaman lafiya, wallahi ba zai wadatar ba sai an samu gudumawar waɗanda gwamnatin take shugabanta. Kamar yadda na ce, yau da limamin masallacin nan zai ce tunda ya iya Ƙur'ani, ya iya hadisi, zai tabbatar da an yi hukunci da ayar Allah, sai ce kawai ya zama shugaba. Daga yanzu kowa ya yi abin da Allah ya ce. Kowa zai sa a yi hukunci da abin da Allah ya ce? Ba zai sa ba. Dole sai ka koya wa mutanen, ka musu tarbiyyar da za su karɓi abin da ka ce. In ba haka ba, za ka yi ta magana ne, sai dai ka ɗauki bakin bindiga ka kashe su, amma ba za ka sa su dole ba. To wannan tsaron, duk inda matsalarsa take, ai daga mu take farawa. Duk lokacin da tsaro ya ƙi, sai mu yi ta blaming gwamnati. Gwamnati ce take aiko sojoji ko 'yan sanda su harbe mu? Ina tambayar ku, su wane ne ke kashe mutane akan hanya? Su wane ne ke kidnapping mutane? Daga cikin suwa ta fito? Daga cikin gwamnati ta fito ko daga cikin mu? Ha, to ba mu gama gyaran namu ba, Mun bar wani daga cikinmu, ɗan wani a cikin gidajen unguwarmu ne, ƙanin wani ne daga cikin unguwarmu, shi ya fita yake sata, ba mu taya na unguwarmu ya gyara shi ba. Kuma yanzu sun taru sun yawa, muna jira gwamnati ita kuma ta gyara. Ba zai taɓa yiwa ya gyaru ba sai mu ma mun taya a cikin gyaran. Duk matakin da gwamnati za ta iya, wallahi ba za ka taɓa zargin ka cewa duk gwamnati kowa ya kasa ba. In wani ya kasa, wani ya yi niyya da gaske, amma ya gagara saboda mu ba mu yi namu ba. Ga dalili a cikin Alkur'ani, Allah maɗaukakin sarki ya ce, faman amana wa aslaha fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Duk wanda ya imani kuma ya gyara, fala khawfun alaihim, ba za su taɓa jin tsoro ba, wala hum yahzanun, ba za su taɓa yin baƙin ciki ba. Don haka maganin tsoro da baƙin cikin mu shine mene? Al-iman wal islah. Mu gyara imanin mu, wato alaka tsakaninmu da Ubangiji, al-islah, alaka tsakaninmu da mutane. Jarabawar da Allah zai maka idan ka cuci makwabcinka shine Allah ya sa kai kuma in ka fita kana jin tsoron titi. Gwamnati ce za ta sa ka dole ka gyara da tsakaninka da makwabcinka bayan Allah riga ya faɗa. Ukubar da Allah zai maka shine idan ka cuci matarka, ka cuci 'ya'yanka, baka ba su haƙƙin da Allah ya ɗora musu ba, to Allah zai sa kai kuma za a kama ka ko a kama wani naka, kai ka biya kuɗi. Shikenan, gwamnati za ta iya gyara maka wannan daga ƙasa. Don haka dole sai mun gyara ƙasa kafin a gyara ƙasa. Abu na biyu da za mu samu in mun yi wannan shine Allah ya yi alkawarin zai gadar da ƙasa. In dai muna da so mu gyara, to Allah zai sa ba wanda zai hau ƙasa sai wanda ya cancanta, kuma wanda zai iya ne kaɗai Allah zai bashi. Bara ku zo kuna kuka da wane ya fara, mun ɗauka zai yi ya kasa, wane ma ya kasa, wane ma ya kasa. Ya yi niyyar zai yi kuma ta yiwu zai iya, amma tun da ku ba ku gyara ba, sai Allah ya ce to ba zai iya ba, ya yi a gani. Allah maɗaukakin sarki ya ce a cikin Alƙur'ani, walaƙad katabna fi zabur min ba'di dhikri annal arda yarithuha ibadiyas salihun. Allah ce annal arda yarithuha, waɗanda za su gaji ƙasa su more ta bayan waɗansu sun ɓata, su kuma su ji daɗinta, su ne bayin Allah nagari. Idan ba ku zama nagari ba, ba za ku taɓa samun gadon ƙasa ku ji daɗinta ba. Abin nan, natija ta uku ita ce Allah zai ba ku wilaya, shine Allah ya ba ku saiɗara akan al'amura, ya ɗora madafun iko akan ku, ku da za ku iya gyarawa. Waɗanda kuke gani sun gagara, sai Allah ya ƙwace sai ya ba ku, saboda kun yi gwaninta a wurinsa. Idan ba ku masa gwaninta ba, to in ya tashi muku azaba, kar ka ɗauka wuta zai turo ta ƙona ku, ɗan uwanku ɗan adam za a kawo ya gasa ku. Yau kai ka ɗauka duk abin da ake yi ɗin nan Allah bai sani ba ne? Allah ya sani. Ai duk addu'ar da ake da alƙunutu Allah baya ji? Allah yana ji. Wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu zalimun. Allah duk ya san abin da ake yi. Me yasa? Allah yana so ya mana uquba ne. Idan Allah zai mana uquba kuma, ba mala'iku zai kawo su mana bulala ba, ƴan uwanmu mutane ne za su mana bulala. Bulalar ita ce a ci kuɗinka, bulalar ita ce ka nemi haƙƙinka ka rasa, bulalar ita ce ka cancanta a baka a hana ka. Kuma tsumagun Allah suna da yawa. Wannan shine abin da Allah maɗaukakin sarki ya ce, inna waliyyi Allah alladhi nazzala alkitab wa huwa yatawalla salihin. Allah shi ke jibintar al'amarin nagartattu. Idan ku ba nagartattu ba, kar ku yi tsammani Allah zai jibinci al'amarin ku ko kun yi ta addu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za ku kai lokacin da thumma tad'unahu fala yastajibu lakum. Za ku yi ta addu'a, Allah ba zai karɓa ba, saboda yanzu ba lokacin addu'a ba, lokacin aiki ne. Allah gafarta malam, kana jin yunwa, sai ka zo ka zauna. Ai Allah ya ce duk abin da ka tambaya zai baka, wa atukum min kulli ma sa'altumu. Kana jin yunwa sai ka rufe ɗaki kana, ya Allah ka sa in koshi, ya Allah ina jin kishirwa. Allah zai karɓi wannan addu'ar? Ba zai iya ba ne? Zai iya, amma baka isa ba, ba zai karɓa ba. Da yaya ake yi a daina jin yunwa? Ka je ka nemi abinci ka ci. Da addu'a ake yi? To yanzu mu abubuwa sun ɓaci kuma muna ta addu'a. Ina fata ku fahimta ba da kyau.
Mun saki hanyar ne sai muna ta ce Allah ka yi aikin namu ne, kuma muna ce shi ya mana sunnarsa, kuma ba haka ya saba yi ba, ba haka ya saba yi ba, kuma wallahi ba zai fara a kanku ba. Kana da matashi, baka da mata, kana kai Allah, jarirai suna burge ni, Allah ka ban ɗa, kana ta kuka. Ko wata bata yi aure ba ta ce ya Allah, ai kai wa na Maryamu, ni ma ka mun. Zai dai mata bai saba ba. Ka fito wa Allah ta inda ya saba, sai ya maka abin da ya saba. Natija ta huɗu ita ce za mu samu tsira ko da bala'i ya sauko. Allah ce zai riƙa saukar da bala'i daga lokaci zuwa lokaci, amma kuna gyarawa, in kuka gane kurenku sai Allah ya cire bala'in. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ma kana rabbuka liyuhlikal qura bi zulmin wa ahluha muslihun. Allah ce baya taɓa halakar da al'umma in dai mutanen garin suna gyara. Natija ta kusa da ƙarshe ita ce Allah Maɗaukakin sarki duk waɗanda suke ƙoƙarin gyarawa Allah yana gani, yana rikodin, kuma ba zai zama a banza ba. Karka ce ni yanzu ina yi ka to a yanzu miliyan 100, yaushe za a zo na miliyan 90, yaushe za a zo kafin a ce miliyan 100 su gyara? A'a, kai ka yi naka, nakan ba zai tafi a banza ba. Saboda Allah Maɗaukakin sarki ya ce inna Allah la yudhi'u ajral muslihin. Allah baya tauye, baya tozartar da ladan masu ƙoƙarin gyara, ko da su kaɗan ne ku yi. Kan min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi iznillah. Ai da kaɗan ake farawa har a zo a yawa. Karka ce ni in na gyara ma wani ba zai gyara ba, sai ni ma in tsaya in zama irin su. If you can't beat them, join them. Wannan aikin banza ne a musulunci, ba haka ba ne. Ka fara gyara kai kadai, sai wani ma ya gani ya koyi da kai. Sauran mutane amanar su ba a hannunka take ba, amanar kanka ne Allah ya baka. Sannan natija ta ƙarshe ita ce dukkanmu Allah zai samu gafara. Muka ɗauki matakin gyara daga sama zuwa tsakiya zuwa na ƙasa, wallahi Allah zai mana gafara bayan mun mutu, saboda muna da kurakurai da yawa. Na sama suna da kurakurai, na tsakiya suna da kurakurai, na ƙasa ma suna da kurakurai, amma muna neman Allah ya gafarta mana. Ko da muna wahala, muna ɗanɗana kuɗa a nan duniya, na saman ba jin daɗin sosai suke yi ba, na tsakiyan ballantana na ƙasan, kowa yana shan wahala. To alal aƙalli in ma ba mu ji daɗin nan ba, akwai daɗin can, in dai muna da niyyar gyaran, ko da gyaran bai riga ya samu ba. Haka ba za a faɗi a banza ba. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa in tuslihu wa tattaqu fa inna Allah kana ghafurar rahima. Allah ce in dai kuka yi gyara kuma kuka yi takawa, to Allah ya kasance mai gafara ne kuma mai jin kai. Allah ka gafarta mana, Allah ka ji kanmu, Allah ka tallafa mana wajen kawo gyara. Abinda muka gagara, Allah ka mana da kanka. Abinda za mu iya, Allah ka ba mu zuciya da ƙarfi da za mu gyara. Waɗanda ba su faɗaka ba daga cikinmu, Allah ka faɗakar da su. Waɗanda suka faɗaka, Allah ka ba su dama. Allah Ubangiji ka ɗora dama na jagoranci akan masu riƙe amana, waɗanda za su kai mu zuwa tudun mun tsira. Waɗanda duk za su iya, Allah ka tallafa musu su iya. Waɗanda ba za su iya ba, Allah kar ma ka kawo su kusa da wurin. Allah Ubangiji ka kyautata mana al'amura, ka gafarta mana. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka ma Professor da alkhairi. Wato tsintuwa muka yi sai dace da yake da yawan mutane ba sani ne. Ma professor of law ne. Saboda haka topic din ya zo daidai da profession ɗinsa. Insha Allah kuma idan Allah ya kaddara, don gaba na biyun shine bai gaya mana wawaye da ke cikinmu wanda bai kamata a ba su amana ba. To insha Allah idan muka sake kicibis da shi, za mu sa na biyu insha Allah. Allah ya saka da alheri. Allah kuma ya ba mu ikon gyarawa kan gyaran Allah ya zo.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد.
اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تسلط علينا من لا يخافك ولا يرحمنا، ولا تسلط علينا من لا يخافك ولا يرحمنا، ولا تسلط علينا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم اجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا هداة مهتدين. اللهم اغفر لنا واغفر لأولادنا واغفر لأزواجنا واغفر لذرياتنا واغفر لآبائنا واغفر لأمهاتنا واغفر لمشايخنا واغفر لأئمتنا واغفر لمن له حق علينا. اللهم إنا نسألك الأمن والسلامة والرزق في بلادنا هذه وسائر بلاد المسلمين. اللهم إنا نسألك الأمن والطمأنينة والتمكين للإسلام والمسلمين في هذه البلاد وسائر بلاد المسلمين. اللهم وفق ولاة أمورنا لما فيه الخير والصلاح للعباد والبلاد يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك أن تجعل لهم بطانة صالحة التي تدلهم على الخير وتعينهم عليه يا رب العالمين. اللهم خذ بنواصيهم بالبر والتقوى. اللهم من أرادنا أو ديننا أو بلادنا أو أمننا أو استقرارنا بسوء فأشغله في نفسه واجعل كيده في نحره يا رب العالمين. اللهم وفقنا، اللهم اغفر لنا، اللهم اجبرنا، اللهم عافنا، اللهم اعف عنا، اللهم ارفع درجاتنا يا رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه والتابعين.